Zahara ‘yar gidan manzonmu, an zalunce ki, an cuce ki, an buge ki har kika yi shahada. Faɗima muna ta juya yinki. Wa Zahara ‘yar gidan manzonmu, an zalunce ki, an cuce ki, an buge ki har kika yi shahada. Faɗima muna ta juya yinki. Dukan ni'ima hassada a cikinta, wace ni'ima ta kai ta abinta? Da a mata babu kamar ta, banda Amina banda uminta, amma Zahara an kashe ta ku shaida. Wa Zahara ‘yar gidan manzonmu, an zalunce ki, an cuce ki, an buge ki har kika yi shahada. Faɗima muna ta juya yinki. Manyan daraja, manya-manyan bala'i, farkon daraja a dukan fannin sa'i, babu kamar ki ‘yar manzon mu shafi'i. An wa gidan ki ruwa da bala'i, ba su ƙyale ki ba sai da kika yi shahada. Wa Zahara ‘yar gidan manzonmu, an zalunce ki, an cuce ki, an buge ki har kika yi shahada. Faɗima muna ta juya yinki. Allahu shi fa ya zaɓe ki, manzon mu ɗa hana ƙaunarki, shi ya faɗa cikin lamarinki, ya cuce shi mai cutarki, gaban asahab ya faɗa sun yi shaida.
Ya Mahdi, ya Mahdi, ya Imam. Ya Mahdi, ya Mahdi, ya Imam.
السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. Aikin da kun ka bar mana yau lokacin da yayi, kun ce mu ba da rai in har zamanin da yayi. Domin kare malam kafin ku dawo. Wasiyar ku mun ɗauka ba ja da baya. Ahmad ya kwamanda mun ƙaro da amma kun tafi sai yaushe za ku dawo? ‘Yan uwa da mu miƙe gaba ba ja da baya. Wajen kare malam mata sai da yaya, in mun kai yunkura nasara Rabbi za ya kawo.
التكبير! الله أكبر! التكبير!
الله أكبر!
التكبير! الله أكبر! كلنا أحمد.
يا أبا أحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات
محمد وآل محمد.
To na farko dai ina neman afuwanku, duk da cewa ba muhallin da ya kamata a ce a ɗora na maudu'in ba ne ba, amma duba da biyayya da kuma bin umarni ya sanya na karɓa. Amma in baya ga shi, ni ba ahalin da za a ɗora ma wani nauyin ba ne ba. Saboda haka ina roƙonku, kurakuran da za ku ji a yi mana afuwa. Wanda za mu yi na daidai daga Allah ne, amma kurakurai daga gare mu ne, muna neman afuwanku da fatan Allah ba mu ikon sauke haƙƙin wannan maudu'in da aka ɗora mana. Kamar yadda aka ce bijirewa ɗagutu, na farko ya kamata ka san menene za ka bijirewa.
Idan ka bijirewa abin da aka ce ka bijirewa, to kuma ina ya kamata ka dosa? Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana a cikin Alƙur'ani cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Duk mun san wannan, kullum ana gaya mana a tafsiri cewa Allah yana cewa bai halicci mutum da aljani ba face sai don su yi masa bauta. Bautar nan a iya rayuwa, abin da Allah ya ce maka ga yanda za a yi, to fi ma labudda, baka da zaɓi, baka da wani abu da za ka musanya da shi, kawai ka bi ne. Allah ta'ala yake cewa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. In dai wannan mumini ne mai imani wanda ya sallama wa Allah da manzon Allah, to ma kana lil mu'minin wala mu'minatin, ko mumini mace ko mumina mace, baya kamata gare su idan Allah da manzo suka hukunta al'amari cewa ga yanda za a yi, su ji suna da wani zaɓi, ay yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim, su ji suna da zaɓi su a ransu, su suna ganin kaza ne ya kamata. In dai mumini ne, to ba za ka samu wannan a tattare da shi ba. Ba za ka samu wannan a tattare da shi ba. To kamar yadda muka sani, Allah ya yi halitta, ala lahul khalq wal amr. Allah ta'ala shi ya halitta, kuma tafi da halittar ma shi ke tafiyar da ita. Ya turo da manzanni cewa su zo su gaya wa al'umma lokaci bayan lokaci ga abin da yake da buƙata a yi. Waɗanda suka yi imani da wannan saƙon na annabawan da Allah ya aiko, su ne ake kira wanda suka yi imani muminai. Wanda suka kuma bijire ma saƙon Allah, girman kai ya sanya suke ganin su ba za su bi wannan ba, za su bi abin da ransu ya sawwala musu. To su kuma waɗannan suna ɓangaren da suke sun zalunci kansu. To ina so mana ta'arifin ɗagutu, amma sai mu koma cikin Alƙur'ani, mu koma cikin suratul Nazi'a, duk abunku ne kun sani. Allah ta'ala yake cewa wa amma man ɗaga wa asara al-hayata ad-dunya fa inna jahima hiya al-ma'wa. Amma gaba ya ce wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa fa inna jannata. Allah ya gama, ya yi gida biyu. Wa amma man ɗaga, waɗanda suka yi girman kai, wa asarar hayatar duniya, suka zaɓi rayuwar duniya, fa inna jahima hiyal ma'awa, waɗanda suka tafi a wannan ƙadamin, to makomarsu jahima ne. Amma Allah ya ci gaba da cewa wa amma man khafa maqama rabbihi, kaga waɗanda suka ji tsoron tsayawa gaba ga zatin ubangijinsu, wa nahan nafs anil hawa, suka hana ma ransu abin da take so, fa inna jannata hiya al ma'awa, aljanna ita ce masauki ko makoman waɗanda suka hana ma ransu abin da take so. Ita ne Allah ya ga mana cewa innan nafsa la ammarata bisu illa ma rahima rabbi. Wannan nafs din, wannan to wasu ce mata qalb, wasu ce mata nafs, amma dai abin da ake magana shine cewa halittar da take sawa kana motsi, kana ji, kana gani, ita ce ake kira nafs. To ita har kullum yaƙi take yi tsakaninta da gangar jiki. Bambancin halitta tsakanin mala'ika da ɗan adam shine cewa mala'ika ruhi ne kaɗai Allah ya halitta, shi yasa bai buƙata abinci irin wanda gangar jiki za ta buƙata. Abin da yake da buƙata ibada ita ce abincin ruhinsa, kuma shi ruhi ne kawai, babu gangar jiki. Amma kai ɗan adam da Allah ya ce wa ma khalaqatul jinni wal ins, sai Allah ya sa maka gangar jiki, ya haɗa ta da wannan ruhin suke rayuwar duniya. Wannan ruhin Jarrabawa ce Allah ya haɗa shi da ita, kasancewarsa tare da gangar jiki. Gangar jiki tana da buƙatar hutu, tana da buƙatar jin daɗi, tana da buƙatar duk wani abu da zai sa ta zamanto luxury, ma'ana luxury life, rayuwa ta jin daɗi. Ita haka wannan gangar jikin take da buƙata. Duk abin da zaka ci, da abin da zaka sha, da sutura da zaka sanya, da ruwan da zaka yi wanka, da turaren da zaka fesa, da gidan da zaka zauna, da abin hawan da zaka hau, duka ana yi ne kawai gangar jiki take mora. Amma shi nafs da aka haɗa da gangar jiki, shi kuma ibada, ibadat da Allah ya ɗora ma kowane ɗan adam shi ne yake raya wannan ruhin, kuma wannan ruhin da shi ne za ka yi rayuwar barzakh, da kuma shi ne za a yi maka hisabi. Wannan ya sanya idan adadin ko ajalin da bawa Allah ya rubuta masa ya zo, to za a raba gangar jiki da ruhi ne. Ba wai ya mutu ba ne babu shi ba, a yana nan, ruhin na nan, an kai shi ma'ajiya ne, an kai shi ma'ajiya. Akwai abin da ake kira barhut, nan ake kai ruhin waɗanda ba su bi Allah a lokacin wannan rayuwar ba, waɗanda gangar jiki ta ziga cewa dole su yi kaza, dole su samu kaza, dole su yi kaza, ba za su yi kaza ba. Shi kuma rayuwar bayin Allah ana kai ta illiyin. To a nan wannan rayuwar tasu nan za su rayu kuma kafin yawmal qiyamati. To a nan abin da nake so in dawo mana baya shine da ake cewa ɗagutu, ɗagutu, menene ɗagutu? Wanda duk ya girman kai daga bin umarnin Ubangiji, kuma ma yake kallon ma a'a, shi abin da yake so shi za a yi. Wannan shi ake referring to ɗagutu. Maudu'in da aka kawo cewa a magana akan shi ne bijirewa ɗagutu. Dukkanin wanda zai ƙoƙarin kawar da kai daga bin Allah, kuma ya zama na cewa shi za a yi mabiyayyan ba Allah ba, ba umarnin Allah da manzon Allah ba, kawai ɗagutu ne wannan. Kuma ya zama wajibi ka bijire masa. Domin me? Allah ta'ala yana gaya mana cewa inna shaytana lakum aduwwan fattakhizuhu aduwwa, inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Shaiɗan, Allah yake gaya mana cewa maƙiyi ne a gare mu, mu ma mu riƙe shi maƙiyi. Kuma ma shi shaiɗan yana kiran ƴan rundunarsa ne zuwa ga wutar sa'ira. Saboda haka duk wani wanda yake jin shi ya fi ƙarfin ya bi umarnin Allah, horo da hani na Allah, shi a'a, abin da yake so zai aiwatar, kuma ma sai ya dankara ma wasu dole sun yi, shi ne ake referring to ɗagutu. Idan ka bi shi, to fa ba Allah ka bi ba. Allah ya gaya mana game da Fir'auna, fastakhaffa qaumuhu fa ata'uhu wa kanu qauman fasiqin. Fir'auna sai ya ba wa mutanen shi tsoro cewa shi Allah ne, shi ya kamata su bi, in ba haka ba zai azabtar da su. Har yi alkawarin 'yan Banu Isra'ila zai yanke musu kafar dama, ya yanke kafar hagu, ya tsire su a itacen dabino a gaban kowa ana gani, saboda shi shine Allah, abin ya ga dama zai yi. Amma me masu imani me suka ce masa? Faqdi ma anta qadin, inna ma taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya. Ka aikata duk abin da zaka aikata, iyaka abin da zaka yi nan duniya ne. Saboda haka rayuwar kowane mumini a duk lokacin da ya samu kanshi zai rayu ne a ƙarƙashin wani zalunci na ɗagutu, wanda shi ɗagutun ba wai wani abu ne, a mutane ne waɗanda suka kawwana kansu, san ransu suke so a bi, kuma in aka bi su akan san ran ba fa za su kai ka ko ina ba, sai su kai ka wurin da za ku yi idh tabarra'a alladhina taba'u min alladhina tubi'u wa ra'aw al'azab wa taqatta'a bihim al-asbab. In kun tashi gaban Allah kana cewa tsinannu ku kuka ja mun, Allah ya isa tsakanina da ku, Allah ya isa tsakanina da ku. Su kuma suna cewa a mu ba matsa maka ba, kawai dai illa iyaka mun yi, kai kuma ka biyo mu. Su ma kuma wa suka bi? Su ma shaiɗan suka bi. Allah ya gaya mana cewa lokacin da aka zo aka yi hisabi, shaiɗan shi ma zai tashi ya waɗanda suka bi shi a duniya zai musu huɗuba. Ya ce, to ni dai kar ku zarge ni, ba abin da ya shafe ni da ku, ba abin da ya haɗa ni da ku, illa kiran ku ne kuka biyo ni. Ma kana li alaikum min sultani illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni Walumu anfusakum. Allah ya ce yayin da aka gama hukunci, waɗanda za su tafi su bi shaiɗan su tafi wuta, za su riƙa cewa ai shaiɗan shi ya mana kaza. Ce a zuwa ne na matsa maka na ce sai ka bi ni. Allah yake cewa lokacin da Allah ta'ala ya hukunci, kamar yadda ya fara faɗa baya cewa shi ɗan zai zo ya wannan bayanin cewa kawai ni kiran ku ne, ku kuma kuka biyo ni, ma kana li alaikum min sultani, ba da wani iko akan ku illa an da'autukum, kawai kiran ku ne, fastajabtum li, sai kuka karɓa mu, fala talumuni, kar ku zarge ni, walumu anfusakum, ku zargi kanku, yau ba abin da zan iya muku, kowa ya tashi ta fishe shi. Saboda haka duk wani wanda zai ƙoƙarin ya ja rayuwarka a kan abin da ba Allah da manzon Allah ya ce ba, to yana daga cikin abin da ake rifarin tuɗagutu, kuma kar ka bi shi, ka bijire masa. Ku yi haƙuri, afwan. Ka bijire masa, ko ma wane ne, ko wane ne, ko da zuciyarka ce take ziga ka. Ita zuciya Allah ya gama ta fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha wa qad khaba. To ko zuciyarka wannan tana ziga ka ne kai abin da ba shi kenan ba, kai kuma ka jajirce wajen ganin kayi abin da ke na daidai din. Alhamdulillah, Allah ta'ala bai ban mu haka nan ba, tun daga farkon halitta Annabi Adamu alaihi salam ya ci gaba da turo annabawa domin su isar da saƙon Allah lokaci bayan lokaci, a riƙa tuna wa al'umma fa cewa fa alƙawarin Allah fa yana nan wanda aka ɗauka a gaban Allah, har ya zuwa kan khairu khalqillahi Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har ya zuwa kan shi ya ci gaba da isar da wannan saƙon zuwa ga al'umma. Saƙon da manzon Allah ya zo da shi saƙo ne daga gurin Allah kai tsaye. Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha allamahu shadidul quwa zu miratin fastawa. Manzon Allah, Allah ya tabbatar mana da cewa baya faɗin san ransa sai abin da Allah ya yi masa umarni. Saboda haka umarnin da Allah ya yi wa manzon Allah shi kuma ya tarbiyyantar da waɗanda suke tare da shi. Kuma wannan saƙon ya ce ba wai ya tsaya ko ya taƙaitu dangane da waɗanda suke zamani da manzon Allah ba ne kaɗai ba, a'a, har ila yawmal qiyamati wannan saƙon yana nan hayyan da'iman. Yanda waɗancan da suke tare da manzon Allah suka yi abin da suka yi na neman Allah yarda da su, to wajibinmu ne mu ma a inda muka samu kanmu mu tsaya bakin gwargwado mu ga mun yi abin da Allah ta'ala zai yarda da mu. Wannan ya sanya cewa Allah baya barin ƙasa haka nan, dole sai akwai wanda zai ci gaba da isar da saƙon manzon Allah zuwa ga al'umma. Wannan ya sanya manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya ce duk wanda yake ni majibincinsa ne, duk wanda ya da ni annabi ne daga Allah zuwa gare shi, to a bayana zai bi Ali ɗan Abi Ɗalibin, shi ne a mamadina, shi ne ya gane saƙon da Allah ta'ala ya kuma zai isar da shi. Bayan shi akwai ƴaƴansa waɗanda za su ci gaba da isar da wannan saƙon. Ya zama da cewa imamai ko kalifofin manzon Allah guda 12 ne, inda yake ta al-khulafa'u min ba'di 12. Na ƙarshen su, ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, lokacin da zai shiga gaiba kubra, ɗaya daga cikin na'ibansa yake cewa ya Imam, idan ban mu tare da kai, wane ne kuma ya kamata mu riƙa ji daga gare shi wanda ya kamata mu bi? Ya ce masa to wanda ya kasance man kana fil fuqaha sa'iman آخذ بدينه سائر لنفسه مطيعا لأمر مولاه وللعوام أن يقلده. Daga cikin masana waɗanda Allah ya ba wa ilimi, wanda ya kiyaye kansa, yake bin umarnin Ubangijinsa sau da ƙafa, kuma ya kiyaye addinin, na daga wanda ba su kai wannan matsayin ba su koyi da shi, su karɓi komai daga gare shi, shi kuma yana bin al'amarin da har ya zuwa gare. To a wannan lokacin rahama da baiwar da Allah ya yi mana shi ne cewa Allah ya tayar da mai kira zuwa ga bin wannan umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya zama to ana ganin kamar ya zama tsohon yayi, amma da Allah ta'ala ya tashi dawo da haskensa a doron ƙasa, kuma alƙawari ne duk ƙarshen ƙarni Allah zai tayar da mujaddadi, sai Allah ya mana arzikin riskar kiran maulanmu sai Ibrahim Zakzaky hafizahullah ilahi a duniya. Kiran da yake shi al'umma da faɗaka, ba wai ka zo da wani sabon abu ne, a'a, duk wanda ya la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, to wannan kiran da ake ya haɗa da shi. To abin da ya zama kuma wani kuma dogon sifai, ma'ana sai ya zama to abin kashi baya ga kauce wa bin Allah da ake a lokaci guda, kuma sai ya zama da cewa azzaluman da suka yi ƙoƙarin suka mamaye cewa su za a kuma sun saka al'umma cikin kuncin rayuwa da wahala, wanda kuma ba masu imani kadai ta taɓa ba, har marasa imani, kowa ma a matsayinsa na ɗan adam wannan abin yana damunsa. To kiran malam ya zama to kira ne shamil, ma'ana ya haɗa komi. Ai ko da baka bi kiran malam don neman lahirarka ko gyaran lahirarka ba, ko don ka samu sauƙin rayuwar duniya kai, ko don ƴaƴanka da jikokinka su samu sauƙin rayuwar duniya kai, ka zo ka kira. Malam bai ce kowa ya ajiye abin da yake ba, a'a, kira yake akan a dawo a zo a bi Allah. Kuma ɗan adam yana da wani abu, idan yana tafiya akan wani abu sai ya kalli wanda ya fi nashi. Idan abu da ya shafi duniya ne, shi yake karɓi wannan abu saboda ciwo ya samu. Amma idan neman yardan Allah ne, to sai shi ya riƙa sa da wani wasu wasu. Ya za a yi ka bar abin da kake yi wanda kuma tun iyaye da kakanni, kuma da ba daidai ba ne ba, ai da ka gano cewa zuwa yanzu. Amma shekan ne zai riƙa wa mutum wannan wahamin, ko ba a gwada ba. Idan ka ga wanda ya fi ka sani, in ka ga abin da ya fi naka ka sani. Saboda ka kada kai sai ya zama to mana da kaifi guda biyu. A lokaci guda mu dawo cikin hayyacinmu da taitayinmu, mu dawo mu ci gaba da bin Allah, domin bin Allah shine maganin wai Allah ɗaya. Na biyu kuma a lokaci guda bin Allah da za mu ya zama da cewa mun yi shi ne akan tafarkin ahad baitin nubuwa, waɗanda su ne Allah ya aje wannan saƙon ta dalilin su. In an bi su ne za a shirya, wanda kuma idan aka bi su za a ɓata. To kamar yadda a farkon bayani cewa wannan maudu'i na wannan karan ya zo mana ne daidai lokacin da muke juyayi na zagayowar wafati ko shahadar Sayyida Zahra salamun lahi alaiha. Akwai buƙatar mu tuna ma kanmu waɗannan ƙadiyoyin. Na farko dai mu sani cewa ba na son in quotation ba daidai ba, amma ɗaya daga cikin imamai, wani Imamu Jafar as-Sadiq ko wani daga cikin su yake cewa dukkanin wanda yake cikin juyayi na waƙi'a ko abun baƙin cikin da ya faru da mu ahadul baiti, to lumfashinsa ya kasance a matsayin tasbihi. Duk wanda yake rayuwa tare da juyayi da takaicin abin da ya faru da mu, lumfashin da yake fitarwa kaɗai yana matsayin tasbihi a gurin Allah. To idan muka kalli haɗuwar mu a wannan gurin kaɗai, Duk numfashin da za mu da wanda zai tafi da wanda zai shigo yana a matsayin tasbihi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma lada ne za a dinga tara ma bawa. In ban da arzikin riko da wilayar Ahlul Baiti, ina za mu samu wannan falala? Zai mana wahala. To aƙalla yadda ake kawo waƙi'an da ta faru da ganin Sayyida Zahra da kuma ma jajircewar da ta yi wasu wannan ɗagutan, saboda ɗagutai ne, dalili shi ne son zuciyarsu suke bi, kuma suke ƙoƙarin su ga dole dole sai an bi su akan wannan son zuciyar nasu. Wancan ayin da muka kawo ta farko a baya cewa wa amma man ɗaga, wanda duk ya ɗagawa ya yi girman kai, wa asara hayatid duniya, ya kuma zaɓi rayuwar duniya, fa inna jahima hiya ma'awa. To mu tambayi kanmu, waɗanda suka aukar da waƙi'ar gidan Sayyida, me ya kai su ga yin wannan aiki in ban da ɗagawa? Ɗagawa ce ta kai su ga yin wannan aiki. Zahiran sun gani manzon Allah ya nuna musu irin ƙaunar da yake wa Sayyida Zahra, da bakinsa mai albarka ya ambata musu matsayinta, kuma sun sani ba su sani ba. Amma ne saboda wani abu da ke ƙasan zuciyarsu na munafunci, sai suka ɓoye wannan abu lokacin da suke ganin idan manzon Allah. Amma yayin da suka manzon Allah bai tare da su kamar yadda suke riyawa, sai suka fito da maitarsu a fili, wanda zan so in kawo mana wani ɓangare na ƙabiyyar abin da ya faru daga cikin littafin da ake cewa Alhujum ila Baiti Fatima salamullahi alaiha. Wani ɓangare ne da ya kawo irin abin da ya faru na abin da tun daga ranar da manzon Allah ya yi shahada, ƙoƙarin da aka yi na ganin cewa an karkatar da al'umma daga saƙon da manzon Allah ya zo da shi zuwa ga bin son zuciyar waɗansu. Wannan ƙabiyar da ta faru ta faru har ta kai ga wani ɓangare na sahabban manzon Allah suka zo suka yi tare da Imamu Ali a gidan suka ba za su je su mubayi'a ba, wanda su kuma da suke ganin sun yi haijaki na jagorancin al'umma su a dole sai an zo an bi su. Wannan jara'a ce ta kai su ga har abin da ya faru ya faru na waƙi'ar ƙofa da jajircewa da Sayyida Zahra ta yi wajen ganin cewa ba su kai ga sun aiwatar da abin da suke nufi akan Amirul Muminin ba don ta bashi kariya. Zan so inda lokaci zai ba mu, idan kuma kuna ganin zai yi, mu ɗan duba wani abu a ciki. Amma me ne shawara? Daga cikin kamar yadda ya zo cewan ita wannan waƙi'a ba wai ta faru ba ne bisa haɗari ba, kuma dukkanin irin jajircewar da Sayyida Zahra ta nuna ba wai a wannan ranar ba ne ta samu ƙarfin hali da kumaji na samun wannan sadaukantakar ba. A'a, ya faru ne tun ran gina, tun ran zane. Kafin mu kai ga shi cikin wannan littafin, za mu iya kallon kanmu yadda cewa ma damar kana da burin ka tunkari wani abu da kake nema, to kana buƙatar guzuri. Allah ta'ala yake cewa fatazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaqun ya ulil albab la'allakum tuflihun. In an ce akwai tafiya a gaban ka, kana da buƙatar kai mata shiri. Wannan matafiyar ta bin kiran manzon Allah, ta bin kiran Ahlul Baiti, ta bin kiran ɗan manzon Allah da Allah ya mana arzikin tare da shi a wannan nahiya ta mu sai da zai da ke hafi zauna, tafiya ce wadda ruhi yake da buƙatar a yi masa tattali, a yi masa tattali, a yi masa tanadi.
Ya ake wa ruhi tattali? Shi ne ibada, kyakkyawar mu'amala, neman kusanci zuwa ga Allah. Waɗannan abubuwan su ne kiraku ko su ne murhu na samun jajircewa da sadaukantaka a duk lokacin da wani ɗagutu ko azzalimi yake ƙoƙarin ya hana ka aiwatar da abin da kai imani da shi, to za ka ji baka da tunani na tsoronsa ko wani abu. Yana daga cikin wata siffa ta waliyan Allah wadda take akwai rashin jin tsoron azzalimi. Shi azzalimi idan har ka kai wani matsayi na walittaka a wurin Allah ne, walittaka ka zamanto auliya lillahi, masoyin Allah. Idan ka kusanci Allah da ayyuka na nafilfili, Allah sai ya kusanto ni'imarsa da rahamarsa zuwa gare ka. Sai ya zama da cewa ganinka da kake da yarda Allah kake yin sa, jin da kake yarda Allah ce, hannunka da kake aiki da shi yardan Allah ne za ka yi aiki da shi. Saboda haka daga wannan yanayin sai mutum ya zama masoyin Allah, shi ne waliyul lahi. To ba a samu wannan ba a kasuwa ake sayi ba, ba a kasuwa ake saidawa ba, a gona ake nomawa ba, ba a makaranta ake karantuwa ba. A'a, ruhinka ne za ka tarbiyyanta ta hanyar ibadat da mu'amalat, kamar yadda waɗanda suka gabace mu muka ga koyi a gare su. Muna da abun koyi daga guraren ‘ya'yan jagoranmu na irin jajircewa. Ina ganin kamar batir ya samu matsala. Muna da abun koyi da muka yi gani daga jajircewa da sadaukarwa irin waɗanda ‘ya'yan jagoranmu suka nuna wajen ba mu wannan harkan kariya. Kuma kar mu ɗauka kan rana guda ne kawai shi kenan suka suna da wani, a'a, sun kusanta kansu zuwa ga Allah ta hanyar ibadat da mu'amalat. Ibada shine hudda tsakanin bawa da ubangijinsa, mu'amalat kuma hudda tsakanin mutum da mutum ɗan uwansa, ko tsakanin mutane da mutane ‘yan uwansu. Komai yadda kake da ibada, komai yadda kake da neman kusanci da Allah, ma damar baka da makarimul akhlaq, to zai zama na cewa wannan abin da ka tamfar miya ce babu gishiri, ba za ta shawu da daɗi ba. Za ta zamanto amfaninta ragagge ne, amfaninta zai zamanto ragagge. Saboda haka idan muka kalli sauran shahidanmu waɗanda Allah ya ma arzikin samun shahada ƙarƙashin wannan kiran na malam, kowane guda ɗaya in ka ɗaga sai ka ga wallahi da ɗabi'arsa da mu'amalarsa da ibadarsa, wallahi tallahi abin kallo ce. Jajircewarsu ta kai ga Allah yake ganin yanzu lokaci yayi da ya kamata su huta, sai aka ɗauke su daga wannan rayuwar, su koma su ci gaba da yin kuma wani aikin. Domin ya zo cewa shi shahidi aikin da yake yi a rayuwarsa ta barzahu ya fi aikin da yake lokacin da yake rayuwa irin wannan duniya. Saboda haka duk wanda kaga ya kai wani matsayi na shahada, wallahi ba bisa hatsari ya same shi ba. Kar mu ɗauka irin rayuwar mu ta kara zube yake yi. A'a, akwai wasu ibadu da mu'amaloli waɗanda yake yi waɗanda har ya sami yardan Allah, kuma Allah ya kai shi ga wannan matsayin na neman kusanci zuwa ga Allah. Mu kalli abin da wannan ɗan ta'addan yake gaba sai da gaba da gaba yake ce mata kufi ya Fadima, ma'ana ya ishe ki haka. Falaisa Muhammadun hariran. To fa yanzu Muhammadun Rasulullahi ba shi a nan. Wadal mala'ikatu atiyatun bil amri wa nahyi wa zajar min indillahi. Abin da yake faɗi wannan kalman ya faɗi sunan manzon Allah ne kai tsaye ki to ba shi a nan fa. Kuma mala'ikun da suke sakkowa su kawo sako daga gurin Allah yanzu wahayi ya yanke. Wa ma Aliyu illa ka ahadun minal muslimina.
Ali ba kowa ba ne yanzu, sai kamar yadda kowane musulmi yake. Tari in shi'ita khurujuhu li bai'ata Abi Bakr aw ihraqakum jami'an. Sai yake ce mata, to ki zaɓi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, in kin so ki fito da shi ya bai'a ga Abubakar, ko kuma mu kona gidan tare da shi. Faqalat wa hiya baqiyatu. Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta faɗi wannan kalma tana kuka tana cewa, Allahumma iyyaka nashku faqda nabiyyika wa rasulika wa safiyyika. Ya Ubangiji, ina kawo kuka ya zuwa gare ka na rashin annabinka kuma manzanka kuma zaɓaɓɓenka. Wartidada ummatuhu alaina, da bijirewar da al'ummar annabin nan suka yi mana, wa mana'ahum iyana haqqana, da kuma hana mu haƙƙina da suka yi, allazi ja'altahu lana fi kitabika almunazzalu ala nabiyyika almursal, da hana ni haƙƙina da suka yi wanda ka saukar a cikin littafinka wanda ka saukar zuwa ga manzanka. Faqala laha Umar, sai Umar ya ce wa Sayyida Zahra, da'i anki ya Fatima hamaqatan nisa, wal iyaz billah. Wannan ɗan ta'addan shine mai cewa, ya ke Fatima, ki saurara mana da wannan wawancin naku na mata, wal iyazu billah. Ina faɗin wannan ne domin mu ji menene zahirin abin da ya faɗa. Wai Sayyida Zahra Umar ke ce mata ta yi shiru da gaya musu wannan wawancin na mata, wal iyazu billah. Falam yakun Allahu liyajma'a lakum nubuwwata wal khilafa. Abin da ke ga Sayyida kenan cewa Allah ba zai haɗa muku annabta da khilafa ba. A Gadir manzon Allah officially ba ya nuna wa duniya ba cewa Amirul Muminin Ali bin Abi Talib zai zama khalifansa ba? Ko? Tun kafin nan ai duk abubuwan da suka taso yana sanya shi yayi abubuwa a madadinsa. Hatta suratul Tauba da aka ta isar da saƙon, mala'ika Jibril ya ga manzon Allah cewa kai ne ke da haƙƙin zuwa ka isar da wannan saƙon ko wani daga gare ka. Manzon Allah ya tura Amirul Mu'minin domin isar da wannan saƙon. Kuma sahaba duk sun san wannan, zahirin sun sani, amma saboda 'yan baya domin kafa hujja, sai Allah ta'ala ya sauka da manzon Allah saƙo cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, har ya zuwa ƙarshen aya. To nan shine Umar yake cin Sayyida Zahra ta saurara musu, ta saurara musu da wannan abin da yake faɗi can a bakinsa, wai wannan wautar ta mata. Kuma Allah bai haɗa annabta da kalifanci a tattare da su ba, saboda haka kalifanci kenan sun yi wa kansu da kansu. Faƙalat, Sayyida Zahra take cewa, ya Umar, ama tattaqillaha azza wa jalla tadkhulu ala baiti wa tahjamu dari? Fa aba an yansarifa. Sayyida Zahra take cewa, ya Umar, ba za ka ji tsoron Allah maɗaukakin sarki ba ka shigo gidana, kai hujumi a cikin gidana, alhalin gidan da ko mala'iku suka zo sai sun nemi izinin shiga, mala'ika bai da ikon da zai tsallaka shi gidan Sayyida Zahra sai an masa izini. Amma sai ga wani baƙin mugu yau shine ya zo dolen dole sai ya auka gidan Sayyida Zahra ba tare da neman izini ba. Fa aba an yansarifa, Umar ya ƙi juya. Wa amara bi ja'ala al-khadabi hawalil baiti wantalaqa huwa binari. Umar ya umarni aka kawo itace, kuma ya umarni a kawo masa wuta. Wa akaza yasihu, ya kasance yana ihu, ahriqu daraha biman fiha. Umar yana kururuwa cewa ku ƙona gidan da duk wanda suke a ciki, ku ƙona gidanta. Gidan wa kenan? Gidan Sayyida Zahra. Ahriqu daraha, ku ƙona gidanta da wanda ke a ciki. Fanadat Fatimatu salamullahi ala bi a'la sautiha.
Sayyida Zahra sai ta kira da sauti maɗaukaki take cewa ya abata ya Rasulallah, ma za da kina ba adaka min Ibn al-Khattab wa Ibn Abi Quhafa. Sayyida Zahra tana daga sauti tana cewa ya babana ya manzan Allah, me ya faru da mu a bayanka daga ɗan Khattab da ɗan Abi Quhafa? Falamma sami alqawmu sautuha, yayin da mutane suka ji sautin Sayyida Zahra wa buka'uha da kukanta, in sarafu bakina wa baqi Umar wa ma'ahu qaumun. Waɗanda suka raku a ƙofar gidan Sayyida Zahra jin wannan kukan Sayyida Zahra suka kasa daurewa, suka fice suka rare suka bar gurin, suka bar Umar da wasu mutane daga cikin wanda suka zo tare. Wada abin nari wa arrama hafil babi, Umar ya sa aka kawo masa wuta ya cinna ta a bakin ƙofa. Fa akazatan nar fi hashabul bab, wuta sai ta kama ɓangare na daga cikin ƙyauren ƙofa. Wadda kala dukanul bait, hayaƙi shiga cikin gidan Sayyida Zahra. Fada kala Qunfuz yadahu yarumu fathal bab, akwai wani bawan Umar wanda ake ce ma Qunfuz la'anatullahi alaihi, sai ya tura hannu yana ƙoƙarin sai ya nan wuta ta fara cinye ƙyauren nan, shi kuma yana ƙoƙarin sai ya giggibe wannan ƙyauren. Fa akazat Fatimatu salamullahi alaiha bi abadatil bab tamna'ahum min fatahahu wa qalat, Sayyida Zahra sai ta sanya hannuwanta ta danne ƙyauren daga ciki domin ta hana su buɗe wannan ƙofa, tana cewa na shattakum billahi wa bi abi rasulillahi an takufu anna wansarafu. Take cewa ina haɗa ku da Allah da babana manzan Allah, ku kame ku tafi ku ba mu. Fa akaza Umar sau, Umar sai ya ɗauki bulala min Qunfuz, daga wannan tsinanin bawan nasa Qunfuz, wada raba bihi azuddaha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya daki hannayen Sayyida Zahra da wannan bulala. Fatawa sau ala yadaiha hatta sarar kaddam laji, dukan da yayi wa Sayyida Zahra a wannan hannun nata sai ya zamanto gabaki ɗaya gurin ya juye, duk jini ya taru a wurin. Fadaraba Umar bab rijlahu fakassarahu, Umar sai ya sanya kafa ya daki kyauran ƙofar gidan wannan ya karya shi. Wa Fatimatu salamullahi alaiha qad ittasakat aksha'aha bil babi tatarassahu. Lokacin da ya daki ƙofar, Sayyida Zahra kasancewar babu hijabi a tare da ita sai ta yi ƙoƙarin ɓuya a bayan wannan kyauran domin kada su ganta babu hijabi. Farakalar babu birajilihi, wannan la'anan nan sai ya sanya kafarsa ya danna wannan kyauran. Wa asarha bainal babi wal ha'idi, ya matsa Sayyida Zahra a tsakanin ƙofa da bango, usratan shadidatan, maki mai tsanani, qasiyatun hatta kadat ruhuha an takhruj min shiddatil usrati. Ya taka ya matse Sayyida tsakanin kyaure da bango har sai da ya kasance kamar ruhin Sayyida Zahra zai fita. Wani batal masmarata fi sadriha, sai ya zama na cewa jini ya fara fita daga kirjinta. Yace wani ba addamu min sadriha, jini ya ci gaba da bulbula daga kirjinta wasai da yaha. Saboda me? Saboda wata wani kaman a ce kusa da ke jikin kyauren wanda ya kafe a ƙirjin Sayyida Zahra, wannan sanya jini ya fara zuba. Fasaqatat liwajhiha, Sayyida Zahra ta faɗa akan fuskarta, wan nari tas'aru, wuta kuma tana lasota. Fasarakat sarakatan ja'altu a'la al-madinati asfalaha wa sahat. Sayyida Zahra sai ƙara Madina sai da aka ji gabaki ɗayan wannan kururuwa ta wasahat sai ƙara ta ce ya abata ya Rasulallah. Fadakala Umar la'anatullahi alaihi wa saffaqa ala khaddiha safqatan min zakhir al-khimari fanqata'at qartaha wa tanafara ila al-ardi.
Fakharaja Amirul Mu'minina min dakhilid dar. Duk wannan abin da ake yi, Amirul Mu'minina yana cikin gida. To amma mu tambaya, mene ya faru tun farkon abin Amirul Mu'minina bai zo ya tara ƙofa ba, Sayyida Zahara ta zo tara ƙofa? Sayyida Zahara ta zo ta ba wa mai gidanta kariya. Ta zo ta ba wa mai gidanta kariya. Shi kuma Allah ta'ala ya sanar masa me zai faru ne, amma ne liyahlika man halaka an bayyina wa Yahya man hayya an bayyina. Yana daga cikin wata falala wadda duk lokacin da ka tuna abin da ya faru da Imamu Husaini, ka roƙi Allah, kake ce ma Allah, ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima. Ya kaicona, ina ma na kasance tare da su in ba da gwargwadon kariyan da zan iya bayarwa, ni ma in kasance tare da su kamar haka. Ya zo cewa Ubangiji zai tashe ka tare da su yawmal qiyamati. Ubangiji, ka ga yadda zukatanmu suke, ka ga abin da magabatanmu suka yi. Allah, mu mun sani cewa ba ƙwazon aikinsu ba ne ya kai su ga haka ba, falala ce ta Allah. Amma kuma Allah yakan duba wane ne ya yi abin da ya dace, to kuma sai Allah ya da al'amarinsa. Ko yanzu muna da sauran damar da za mu roƙi Allah ya mana arziki na samun ba da kariya ga jagora, ya zama na cewa sai dai in bayan ba mu nan ne abin da zai faru da shi ya faru. Zan karkare mana wata ƙadiyya guda ɗaya, ni ta faru da ni, ba shahidi ba, wallahi ko ma wane ne. Ya zo cewa a yanda ka ga mamaci bayan an zare ruhinsa, to a yanda ya zo maka hakan ne, ba ƙarya ba ce ba. Idan ka ga wanda ka sani bayan ya mutu a cikin wani yanayi na ni'ima da jin daɗi, hakika ba ƙarya ba ce ba, haka ne. Idan ka same shi a cikin wani hali na wahala, ina da bukatar taimako, to a ci gaba da aika masa da addu'a, hakika taimakon yake da bukata. A gurguje, abin da ya faru da ɗaya daga cikin 'yan uwanmu na gwagwarmaya, akwai wanda ya samu shahada, amma ana bin su ciko naira 300 ta haƙƙin shuhada'u. Sai yake gaya ma ɗan uwansa, kuma ba ɗan uwa ba ne ba, bil hasali ma bawahabiye ne, yake ce masa, wane ka taimake ni, ka je ka ce a biya man cikon naira 300. Ni duk wani abin da za a yi, Allah ya tsallaka da ni albarkacin shahadar nan. Wannan cikon kuɗin shahadar ne ban samu na cika ba, shine aka kange ni, ban samu na kai cikin rahama barzahu ba. Mutumin nan ya zo tambaya me haƙƙin shuhada'u, aka gaya masa kan cewa wani asusu ne da jagoranmu ya kafa domin kula da iyalan waɗanda suka rasa rayukansu a wajen bawa harka kariya. Ya ce, to ɗan uwana, duk da ba harkar da muke tare da shi ba, ina ganin ba daidai kuke ba. Na yi mafarki shi ga abin da ya gaya mun. Na zo ga cikon kuɗin da ya ce in cika masa. Kuma ni ma a gaya mun nawa ne ake bayarwa in ci gaba da badawa. Saboda ai an gaya mana cewa duk wanda ya taimaki maraya, Manzon Allah ce za su tashi tare su shiga aljanna tare da Manzon Allah. Maraya, Allahumma salli ala Muhammad. Maraya ko ba na wanda mahaifinsa ya mutu a wajen bawa addinin Allah kariya ba ne ba, ko da akan gadon mahaifinsa ya mutu, bai ma san me ya gwagwarmaya ba, a wannan mikidarin shekarun da yake a matsayin ya rasa mai kula da shi, in ka kula da shi, Manzon Allah zai kasance cikin al'amarinka. Ballantana kuma waɗanda suka rasa rayuwansu a wajen bawa harka kariya. A gurguje, a gurguje, ina roƙon afuwa daga gare ku, duba da ban iya yin abin da ya kamata in yi ba, sannan ga ƙurewar lokaci, wanda kamata a ce tuni an tashi, ba mu kai wannan lokacin a nan ba, amma ina fatan za a yi mana afuwa. Allah ta'ala ya haɗa mu a lokaci na gaba in akwai rayuwa. Idan kuma babu, muna roƙon Allah ya mana arzikin samun shahada ƙarƙashin jagorancin Maulana Sayyid Zakzaky hafizahullahu. Allah biya masa bukatunsa duniya da lahira. Allah ya tsare shi, ba shi kariya ta musamman. Allah ya masa sakayya da mafificin alkhairi.
Allah ɗauka darajar shahidanmu, yan uwanmu da gwagwarmaya waɗanda ba ma shahada suke ba, Allah muna roƙonka ka gafarta musu, ka lullube su da rahama. Allah ka ji kan malamanmu da iyayenmu da kakanninmu. Allah ta'ala ka biya mana bukatunmu duniya da lahira, ka tsare mana imaninmu. Wa sallallahu ala khairi khalqillahi wa itratihi at-tayyibin at-tahirin.
Wa Zahara ‘yar gidan manzanmu, an zalunce ki, an cuce ki, an buge ki har kika yi shahada, Faɗima muna ta juya ayinki. Wa Zahara ‘yar gidan manzanmu, an zalunce ki, an cuce ki, an buge ki har kika yi shahada, Faɗima muna.